Shigar arnan da Maryam Yahaya ta yi a birthday ya jawo rikici. Dr. Hussein ya ragargaji Asadus Sunnah. Labari da ɗumi a halin yanzu shine Maryam Yahaya fa ta shiga tasku, domin kuwa shigar arna da ta yi a birthday ɗinta ya jawo cece kuce ba kaɗan ba. Maryam Yahaya dai ta gudanar da shagalin birthday a daren jiya, inda ta gayyaci manya-manyan abokananta daga Kannywood har ma masana'antar TikTok. Mutanen da suka halarci wannan birthday dai akwai ƙawayenta na masana'antar Kannywood da kuma Idris Mai Wushirya daga masana'antar TikTok. Wanda duk wani abun da ya faru a wannan birthday, Idris Mai Wushirya shine wanda ya wallafa a shafinsa na TikTok. To a halin yanzu dai abubuwan sun ƙi daɗi ganin yadda abubuwa suka taɓarɓare a halin yanzu. 'Ya'yan musulman ma da 'ya'yan arna ba za ka ware wannan su ne wannan ba, sai dai kawai Allah ya kyauta. To a halin yanzu dai Maryam Yahaya ana ta cece kuce a comment section kan irin shigar da ta yi, wasu su kushe, wasu kuma su yaba. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai kaɗan daga cikin fayafayen bidiyoyin irin shigar da ita wannan Maryam Yahaya ta gudanar a birthday ɗinta, sai ku gane idan ku. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Wannan wace iriyar ƙanƙancin rayuwa.
Muna cikin alkhairi.
La ha'ila. Ya lalace wuta.
Bai yi ba.
Bai yi ba.
Happy birthday. Happy birthday to Ga muna muna ta bala'i.
Allah mutumina.
Mutumar bura sai da ke. Mun shiga alkhairin dan wata, wato fulawa.
Kada wanda ya shafa mata a fuska.
A babu kutumar uba kwalliya 40,000. Ba mu taɓa yi haka ba. Muna saboda uba. Ga ma a fasu. Maryam. Kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kin san ma ni yanzu takaici na? Kuɗin da muka kashe a gurin nan. Dan shi kenan ba su mana da ko titi ba an gama. Haka za ki yi haƙuri ki karɓi soyayya ta.
A gaskiya.
Wace ce ma MC Rahina ake ce mata ko? Ai kamata ce ita ce za ta yi kalar da ke yau ta yi miki kirari.
Suri ke mata ce.
Wannan kuɗin su iya wannan kika bani, ai zan ɗan kwana 2 ina oli da su.
Shine magana.
Da shi na siyar, wallahi tallahi. Ya ake ciki? Kun gani sai ka mana gita ki ku ya sana. An sami karanta wannan ko ni in karanta?
Sai dai ku ci mabura uba mai.
A abin nufi to wata ce ta kawo miki tsaraba?
Je ce.
Mu je ta ce? Kutumar bura wato ai mu ba irin masara muke nema ba.
A irin dawa kake nema.
Eh? Ga muna muna ta bura uba, kun gane? Ba za ku gane a cikin alkhairin da muke ba. Yau ɗin nan dai ko? Fara wucewa ita ce aka fara.
Ai so nake in yi hoton wannan.
Ni na? Sai da ke yar kunama. Ka san menene? Ka san menene? Kai wayar kuɗi ka sai wayar ka? Hasken sai in ga ba a haske ko ana ganin
Yana yi sosai.
Ki daure fa ki tafi karɓar soyayya ta fa.
Ni ban tsare ba.
Har leta na yi mata fa saboda soyayya na, amma kika ta Kin cinye kuɗi kin bar wannan ina.
Manaja.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine Dr. Hussaini ya ragargaji Asadus Sunnah. Dr. Hussaini dai a karon farko an yaba masa, wanda a halin yanzu dai kowa da kowa ne ya haɗu kuma aka yaba masa ganin abin da ya yi na fatattakar Asadus Sunnah da kuma ragargazarsa kan kalaman da ya yi wanda bai dace ba. Kowa dai ya ga abin da ya faru da Asadus Sunnah, inda ya fito yake kare martaban shugaba Buhari, inda yake cewa da ɗan Najeriya ya fi Buhari da kare ya fi Buhari babu abin da zai canja a lahira, da sauran wasu maganganu daidai ta bayyanawa.
Wanda a maganganun Asadus Sunnah, idan har kai to yana nufin cewa ka goge hisabi kenan, babu hisabi, duk wanda ya mutu zai je zai shiga aljanna. To wanda hakan fa in har mutane dan adam ya gane cewa babu hisabi, to kowa zai ci karansa babu babbaka ne. Don ko mu ma labarun da zamu dinga bayarwa, zamu dinga bada labarun da zai dinga tayar da hankula ne da kuma labarun da bai dace ba, saboda mu samu views, mu samu kuɗi, tunda a ƙarshe ƙashashe shi zamu iya wa kowa sharri kuma mu ci banza a lahira ba tare da Allah ya kama mu ba. To ma sauraro, ga dai faifan bidiyon sai ku gane idan ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan takaitaccen raddi ne zuwa ga Malam Musa Mai Ɓarota. Wato dangane da wannan maganganu da ya yi kan cewa idan Allah baya yafe haƙƙi tsakanin bawa da bawa, to ai bai ma cika Allah ba. Ya ce kuma ai kai da kaya hujjarsa mallakar wuya ne, kamar yadda Hausawa suke faɗa. To tunda dai wato an sauka daga kan doron usul na aƙidan Ahlus sunna, ba aya, ba hadisi, ba ijma'i, ba ƙiyas na malamai, kawai haka mutum zai sha koko mai tsami ya fito kawai yana irin wannan maganganu wanda gaba ɗaya suna nuna rashin sanin Allah, to lallai za mu ba shi irin wannan misalin nashi. Yanzu mu a Malam Musa Mai Ɓarota, idan na ce ma dan uwarka, to kaga yanzu ko bana da buƙatar sai ka yafe, Allah kawai zai yafe ni wannan. Sannan kuma tana ihtimalin ko kuma za a yi mata tawili da na ce dan uwarka, za ta iya ɗaukar ta zamto majaz ne, ai ƙanwar uwarka nake nufi kenan. Kaga kamar yadda wannan hadisi ya zo, inna abi wa abaka finnari, sai ka ce kakaf ba inda annabi ya kira mahaifinsa Abdullahi, ya kira mahaifiyarsa Amina. To kaga tunda sai an kira suna, in mutum ya ce mahaifinsa ko aka ce mahaifin mutum, ba ana nufin mahaifinsa na haƙiƙa ba, majaz ne, sai an kira suna sannan ne ya zamto ana nufin mahaifi na haƙiƙa. To yanzu kaga tunda ban ce Aisha ba, mahaifiyarka ta rasu, ban ce Aisha ba, to kaga yanzu yana ihtimalin ƙanwar babarka, gwaggwanka za ta shiga ko innaka ko. Wannan shine irin ilimin da kuke so a dinga yaɗawa. Wato ƴan uwa musulmi, duk wanda yake bibiya ta cikin kwanakin nan mutuwar Buhari, na ba da difa'i sosai wa hadisan manzon Allah da suka nuna kada a zagi mamaci bayan ya mutu. Ba na daga cikin cewa lalle lalle sai ka yafe wa Buhari. A'a, ni ina ganin cewa cin mutuncinsa da zagin shi da mai mummunan fata, wannan ya saɓa wa aƙidar musulunci. Amma ko mahaifina ne ya zalunce ka ko ya ma wani abu da ba daidai ba, ni ba na da cewa lallai sai ka yafe, kuma na san yana da wannan haƙƙin, kana da haƙƙi a kan shi. Shi ne ai amfanin hisabi ɗin. Allah zai hisabi ranar alƙiyama. Yanzu wanda ya kashe wani, me yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar mana cewa duk wanda ya kashe wani ranar alƙiyama fa za a musu hisabi? Me dalilin da yasa ya kashe shi? Ga hukunce-hukunce wanda wannan maganganun naka sun saɓa wa nusus masu yawa, ban ma san ta ina zan fara kamowa ba. Wannan maganar taka babu wanda ya taɓa faɗarta a duniya sai kai. Wai hujjarsa shine wai ai kai da kaya mallaka wuya ne. Ka wallahi wallahi Malam Musa Mai Ɓarota, kai ɗan iska ne wallahi, saboda gaulancinka da ɓaramɓarama ga girman jiki, amma wallahi ƙaton banza ne kai wallahi, kwata-kwata baka san ma Allah ba shi. Yanzu wannan maganganun shi sa illar irin wannan maganganun naka marasa amfani, komai sai kai abin da aka yi ka burge jahilai. To wannan magana taka ka san mecece? Mafsada ce gaba ɗaya, babu wata maslaha. Kuma sannan ta zamto wato fatahu babu sharri wal fitna, fatahu babu sharri wal fitna. Ka buɗe wata ɓarna ce ƙasar da a haka ma ya Allah ya cika zalunci, amma zai kana nuna cewa ɓarayi da duk wani 'yan siyasa su Bello Turji, duk masu wani zaluncin mutane a kan masu damu kansu, ko mutanen sun yafe ko ba su yafe ba, a ci gaba da fyaɗe, a ci gaba da sata, a ci gaba da zina, a ci gaba da duk wani zalunci. Ko da mutum bai yafe ma, kar a wani damu da shi. A ci haram, a ci haƙƙin mutum, kar a damu da wasu ya yafe. Da mutane suna ɗan jin tsoron Allah fa, akwai ranar alƙiyama fa, in na ci wannan haƙƙin al'umman Allah zai tambaye ni, ina neman mutane su yafe mu. A ai yanzu kawai Musa Asadus Sunnah Da suke ce mishi, ko in ce Musa Asadu, wallahi ya kamata a canza mai wannan sunan. Wallahi Musa, Malam Musa mai ɓarota kawai shi ne wannan Malam Musa mai ɓarotan sunna. Shi ma in akwai shi to gashi an samu ɓangaren sunna, amma Asadus Sunnah bai dace da shi ba. Wannan zalunci ne da gaulanci. In yi wasu maganganun, wallahi sai in ga yadda kasan yau ya shigo musulunci. Alhamdulillah, akwai alkhairansa da yawa, amma ya samu zamiya a wajaje da yawa wanda sun fi ƙarfin zamiya, sun zama kawai ganganci da wasa da addinin musulunci. Wato ni ina tunanin fa wannan Malam Musa mai ɓarotan nan, wallahi wannan maganar Dr. Idris ya faɗa akan shi ta yi tasiri, da ya ce tsakanin shi da shi Allah ya tsine wa mai ƙarya. To wallahi na ji tsinuwan nan ce ta hau kan wannan Malam Musa mai ɓarota ɗin nan. Wallahi na fi tunani wannan iskanci ne wallahi. Ka buɗe wa'innan ɓarayin ƙofa. Mu abin da muke cewa al'umma, in dai mutum musulmi ne, duk girman laifinsa kada a dinga tsine masa, kada a dinga aibata shi. Baka yafe mai ba, baka.